الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Zuwa nan wurin kamar ta bayyana fili cewa abin da ake nufi da iyaka na'budu shine cewa bawa yana tsayawa a gaban ubangijin shi ne tare da sauran mu'minai, suna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala alkawari da i'tirafi akan cewa ba wanda suke bauta mawa sai shi, sannan ba abun da suke bauta mawa sai shi azza wa jal. Kuma ta bayyana zuwa nan kila cewa abin da ake nufi da wannan cewa shi kaɗai ake bauta mawa ɗin shine bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala tare da ikhlas, wato kenan tsarkake niyya, ya zama babu shirka ko sirkawa. Kila ta nan Bahaushe ya samu sirkawa, ban sani ba. Ya zama babu sirkawa ko gwami komin kankanta a cikin niyya ta bauta a lokacin da bawa yake bauta ma Ubangiji shi. Wannan shine abin da ake nufi, ya zama cewa bauta da ikhlas, bauta wato kenan da tsarki a cikin niyya, kamar yadda Alama Tabatabai yake cewa ka an ya'budallaha wa hammuhu fi ghairihi, kaman ya zama yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala amma himmar shi tana a cikin wani Allah ne. Wannan ba a buƙata. Ya zama cewa manufar shi tana a wani wuri ne ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Aw ya'budallaha tama'an fi jannatin aw khawfan min narin, ko kuma ya zama yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala domin kwaɗayin wata aljanna ko kuma tsoron wata wuta. A'a, ya zama mutum dan Allah subhanahu wa ta'ala yake bauta ma Allah. Wannan shine alƙawarin da ke cikin ita wannan ɓangare na aya din, iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta mawa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labarin wasu a cikin Alkur'ani waɗanda ya sanya masu suna abrar, wato kenan nagari, masu nagarta, mutanen kirki. Yana cewa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kuma suna ciyar da abinci akan suna son abinci din, suna so ba su so ba. Wa yut'imuna yana cewa innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu bihi ibadullahi madha yufajjirunaha tafjira yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Abrar ya kira su, hakika nagari, wato kenan mutanen kirki, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su. To me suke cewa? Suna cewa innama nut'imukum liwajhillah, abin sani kawai shine muna ciyar da ku ne domin fuska Allah, domin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Suna sha, Allah yana ba su sakamako. Suna sha daga kofuna, daga finjalai, kas, daga kofi, wato kenan abin da yake cikin kofin suke sha ake so a ce, wanda abin da ake gauraya wannan abin da ke cikin kofi din shine kafur. Shi kuma kafur da mabubbuga ce, ainan mabubbuga ce wadda take bayan Allah din su, abrar din su, Allah ta'ala ya kira su bayi, ba lura ba, bauta ta kai su ya zuwa ga wannan matsayin. Suna sha wannan kafur din mabubbuga ce wadda ita mabubbugan nan kuma su suke bubbugar da ita, yufajjiruna ha tafjiran. Su ne irada ɗinsu da mashi'a ɗinsu, saboda nizamin rana alkiyama nizami ne wanda yake babu asbab, akwai asbab da musabbabat, amma sababin shine irada da mashi'an dan adam. Yufajjirunaha, su ne suke fajjara wayannan uyun nan, wayannan abugai din.
Tafjiran wato kenan su suke bubbugar da su bubbugarwa. Ba wannan nake so magana kai ba, saboda yana wannan na buƙatar sharhi mai tsawo sosai, yanda za a zama iradar ɗan adam ita ce asasi ta tafjir ɗin waɗannan uyun ɗin, wanda ibada ta kai su haka asasin kamala. Yana cewa innama nut'imukum liwajhillah, abin sani kawai shine muna ciyar da ku ne domin fuskar Allah, domin zatin Allah subhanahu wata'ala kawai. La nuridu minkum jaza'an wala shukuran, ba ma son sakamako daga wurinku. Sakamako shine jaza'i, shine sakamako na abin da mutum ya aikata, idan alheri alheri, idan shari irin shi. To ba ma son wannan, ba ma son ku yi mana muƙabala akan abin da muka aikata muku. Wato ayoyin suna ba da labari ne akan wata waƙiya da ta afku, ba suna so ne su insha'in cewa a afkar da waƙiya ba. Ba muna son ku gode mana akan abin da muka yi muku ba ne, ba ko muna son ku yi shukur ba ne, ba muna son sakamako ba ne, wato ku saka mana ya zama akwai musanya a cikin abin da muka yi muku, abadan, dan Allah muka yi. Ba kuma muna son godiya ba ne. Godiya ita ce abin da bayyanar da yabo akan asasin wani aiki da wani aikata. Wannan yabon ya bayyana ko a harshe ko a zuciya ko a gaba, shi ake ce mashi shukur. Ba ma son dubiyun, ba ma son ku yi mana musanya, sannan ba ma so ku bayyana. Ba lura ba cewa mun yi ne kawai don Allah. Yana Allah subhanahu wataala yana cewa yut'imuna at'am wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, haka na faru, kuma suna ciyar da abinci akan suna son abincin, ala hubbihi, ala hubbi ta'am, ba ala hubbillah ba. Saboda ayar da take ga wata take ta inna ma nut'imukum liwajhi llahi ta wadatar ta ba mu dalilin da yasa suka ciyar din. Saboda haka ala hubbihi ana yana nufin menene? Yana nufin suna ciyar da abinci akan suna son abincin. Ba Allah ta'ala ya ce a wani wuri ba alqur'ani, lan tanalul birra innal abrar, ko ba lura ba, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku taba kaiwa ga nagarta ba da aikin kirki har sai kun ciyar daga abin da kuke so. To su sai suka haƙaƙar da wannan. Ba lura ba, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, suna ciyar da abinci akan san shi. Wannan an ce ya faru ne Allah subhanahu wataala yana yaban Ahlul Bait ne, da Ali da Az-Zahra da Al-Hasanain alaihimus salam, akan wani aiki da kuma kuyangarsu Fidda akan wani aiki wanda suka aikata ma Allah subhanahu wataala. Duk da yake wasu na cewa suratul Dahar ko suratul Insan sura ce makiya, amma aya a cikin suratul Dahar din tana tabbatar da cewa aya ce madaniya, saboda Allah ta'ala yana cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, su kuma suna ciyar da abinci akan san abincin, suna ciyar da miskinan, miskini shine wanda ka sani miskini, wa yatiman shine wa maraya, suna ciyar da maraya, wa asiran shine wa, shine wanda aka ribace shi aka kama shi a wurin yaki. Wannan dole fi ma labuda ina kenan ya afku. Sababin nuzul din yana nufin dole a Madina abin ya afku ba a Makka ba. An ce akwai lokacin da Al-Hassan da Al-Hussein suka yi rashin lafiya alaihi salam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je ya ziyarce su a gidan mahaifansu Ali da Az-Zahra alaihi salam, tare da gungu na sahabbai suka je. Lokacin da suka ziyarce su, sai su waɗanda suke tare da manzon Allah din wanda suka raka, sai suka ce Imam Ali, ka yi ma Allah bakance mana akan rashin lafiyar tasu. To sai suka yi bakance akan in Allah subhanahu wata'ala ya warkar da su Alhassanan, su ko za su yi azumin kwana 3. To sai Allah subhanahu wata'ala ya warkar da su, alhalin ba su da abin da za su, ba su da abinci, ba komai a cikin gidan, a gidan Imam Ali alaihi salam. Sai je aro, kuma dole ya cika wannan bakance, yufuna bin nadar, ko ba lura ba, suna cika bakance wanda suka yi. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, kuma suna jin tsoron wani yini wanda sharrin shi na gama gari ne, yana intishari sosai, yana murtukewa ya hada kowa da gobe. Sai ya zama a ranar ba su da abin da za su ci. To sai Imam Ali alaihi salam sai je bashi na sha'ir a wurin Shamun al-Khaybari al-Yahudi, ba Yahudi.
Saboda haka sai suka yi azumi ne na farko. Lokacin da suka yammata, lokacin buɗe baki yayi, Az-Zahra alaiha salam ta yi gari, ta yi burodi daga garin fulawa nake so in ce, ta yi guda biyar akan adadin su wato. Ta aje za su ci, sai mutum sai mai tambaya ya buga ƙofa, ya ce miskini ya ahlul bait din manzon Allah, ku ciyar da shi, Allah subhanahu wataala ya saka maku. Sai suka ɗauki waɗannan burodin guda biyar suka bashi, suka kwana ba akan sun ci komai ba. Gobe da safe kuma suka tashi da azumi. Dama sun kasa sha'ir ɗin kashi uku ne, tunda sun safa na uku za su yi azumi. Kashi na biyu suka sake yin burodi da shi. Sun zo za su ci abinci kenan buɗe baki, sai miskin yatim ya zo, maraya, suka ciyar da shi. Suka sake kwana ba abinci. Kwana na uku haka ya afku, asiri ya zo ribatacce, suka bashi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Shikenan sai da gari ya waye, gari rana ta huɗu kenan, sai Imam Ali alaihi salam sai ɗauki Alhassanain ya tafi da su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da ya gansa haka da rauni, sai bai ji daɗin yanayin da ya gansu a ciki, bai ji tausayin su sosai, sai ya tattaro su duka ya dawo da su gida inda Az-Zahra alaihi salam take. Sai suka ganta akan mihrab ɗinta tana bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, cikinta ya haɗu da bayanta.
اللهم صل على محمد.
Hankalin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tashi, sai a lokacin ne Jibril alaihi salam ya sako, ya ce mashi Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu, gashi na yana yabon su. Sai ya karanta mashi suratul Dahr akan cewa ga abin da suka yi, sun bauta ma Allah kuma Allah ya karɓa. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, kuma suna ciyar da abincin akan san abincin, suna san abincin suka ciyar. Miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku ne kawai dan fuska Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma son ku musanya mana, ba ma son sakamako, ba ma son godiya. Inna nakhafu, suna faɗin me yasa suka zama cewa, me yasa ya zama cewa dan Allah kawai suka yi. Inna nakhafu min rabbina yawman madha abusan kamfarira. Mu muna jin tsoro daga ubangijin wani yini ne wanda yake mai gintsewa, abus, mai tattarewa, mai fushi yinin. Kun tuna da abasa, abasa wa tawalla, wato ya yi yanke, ya burtake, ya yi fushi. Yawman abusan, yini wanda yake mai yunkewa, amfarira, wanda yake mai turnikewa, ya haɗa kowa da komi. Mutum zai iya kawo iskal ya ce ba kun ce Imam Ali alaihi salam ce shi Allah subhanahu wataala kawai yake bautawa, bai jin tsoron wuta, baya kwaɗayin aljanna. Me yasa ya ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan? Sai mu ce oh, ka karanta ayan sosai ka gani, Allah yake jin tsoro, ya jingina tsoron ya zuwa ga inna nakhafu maza min rabbina. Baya jin tsoron kiyama Imam Ali a matsayinta na kiyama, ita a kan kanta baya jin tsoronta, amma saboda jinginuwar kiyama da Allah, saboda kuma gayan sanin shi da kima din Allah subhanahu wata'ala, tun da ya zama yinin ya jinginu da Allah, sai zama na jin tsoron Allah albarkacin jinginuwar yinin da Allah, ba dan yinin ba. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. In kace to ai a wani wuri gabanin nan Allah subhanahu wata'ala ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika bakanci idan sun yi, kuma suna jin tsoron wani yini. Sai mu ce wanda ya siffata yinin a wannan ayan wane ne? Lura ka gani, Imam Ali cewa inna nakhafu min rabbina yawman abusan, amma can wurin Allah ne yake ba da labarin, sai yana cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman. To Allah subhanahu wata'ala shi da ke ba da labari a waccan ayan, shi ke siffatawa. To kuma kowane ne balaga ma balaga wurin bauta ga Allah, ko ina ya kai a bauta ga Allah subhanahu wata'ala, idan Allah yana so ya ba da labarin shi, ya cancanta Allah ta'ala ya ce shi matsoraci ne. Saboda haka sai a kalli kowace aya a yanda take. Mahallin shahid abin da muke magana akai shine me?
Innama nut'imukum liwajhi Allah. Abin sani kawai shine muna ciyar da ku ne dan fuskar Allah, dan Allah kawai muka yi muku wannan, muka sha wannan yunwa din domin cika alƙawarin da muka yi ma Allah subhanahu wataala. Irin wannan bauta ake buƙata ya zama mutum ya yi ma Allah subhanahu wataala bauta dan shi, bauta dan Allah azza wa jalla. Mun ba da labari akan cewa riya tana rusa bauta. Mun an tana da labarin da muka bayar na mutumin da ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shekara 30 yana yin sallah a cikin jama'a koyaushe a cikin sahu na farko, har sai bayan shekara 30 ɗin wata rana ya zo yin sallah sai ya ga cewa an sahu na farko ya cika. Saboda haka sai ya sallah a sahu na biyu, sai ya fara jin kunyan mutane, yau gashi sun gan shi yana sallah a sahu na biyu. Ta nan ta bayyana mashi akan cewa me? Akan cewa ashe dama tuntuni abin da yasa yake sauri ya zo sahu na farko ɗin nan shine saboda burge mutane da yake. Yau da ya ga yana sahu na biyu sai ya fara jin kunya a cikin jama'a. Mun ba da labarin mutumin da ya daga cikin Bani Isra'il daga Jahil Kitab wanda ya ce sai na bauta ma Allah bautar da dole sai an dinga ba da labarinta. Saboda haka ya ɗauki lokaci mai tsawo yana irin wannan ibada ta burge mutane, sai ya zama bai burge mutanen ba saboda zakata a hannun Allah suke ba a hannun shi ba. Da ya bi Allah da Allah ya bashi zukatan mutanen. Duk lokacin da ya shiga cikin jama'a sai su dinga ce mashi mutasanni'un mura'in. Har daga baya faɗaka da wannan ya tuba ya komo ga Allah ya bauta ma Allah dan Allah, sai ya zama duka mutane sun komo ya zuwa gare shi, suna san shi, suna yabon shi. In ya zo wucewa cikin sai su dinga ce mashi, sai su dinga cewa wari'un taqi. Irin wannan bauta ake buƙata mutum ya dinga yi. Shine Allama Tabatabai yake cewa fal ibadatu, ashe kenan bauta inna ma takunu ibadatan haqiqatan, za ta zama bauta ne a hakika kawai idza kanat ala khulusin min al-abdi, in ta kasance akan tsarki daga bawa. Dole sai idan bawa ya tsarkake ne za ta iya zama bauta hakika. Mutane da yawa ko da kayi kwaɗayi ba za su yi imani da Allah subhanahu wata'ala ba sai sun gwama shi a cikin shirka. Haka mutane suke. Shi yasa yake yafi ma shirkul khafi, shirka wadda take boyayya. Don duk bautar mu ga baki ɗayan ta aka zo aka tsatsafe ta aka tsafe sai an ga shirka a cikin ta. Shi yasa bawa kaɗai wanda yake mutlakin bawa wanda ko ba a ambaci sunan shi ba a cikin Alƙur'ani, in kaga bawa mutlaki an sake shi ba a ambaci sunan shi ba, ka saki akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ake nufi, saboda shi kaɗai ne bawa mutlaki wanda bai buƙatar a ƙayyade shi da sunan shi. Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ma wannan wanda ya tafiya dare da bawan shi. Bawan shi shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdan idza salla. Wane ne wannan bawan? Bawa in yayi sallah. Wane ne wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wane ne wannan bawan? Shine manzon Allah. Amma duk wani bawa a cikin Alkur'ani in ana so a gane wane ne shi banda manzon Allah sai an faɗi sunan shi, ko da annabi ne wannan bawan ko daga cikin annabawa. Zai ce ka ambaci bawan mu Ayyub, ka ambaci bawan mu wani. In aka bincika aka bincika aka tsatsafe aka tsatsafe sai an ga shirka a cikin bautan mu. Shi yasa Allah yake ya raba shirka kala biyu, yake yafe wanda bata bayyana ba, bai yafe wanda ta bayyana. Sai idan bauta ta kasance akan khulus daga bawa, ta zama tsarkakakka daga bawa. Me ake nufi da khulus? Wa huwa al-hudur, shine wannan halartowa din ta zuciya ta zama a lokacin da mutum yake bauta ma Allah babu wani abin da ya shagaltar da shi. Allazi zakarnahu, wannan halartowar da muka ambata. Wa qad zahara, kuma hakika ta riga ta bayyana daga abin da muka faɗi zuwa nan, annahu inna ma yatimmu, cewa wannan hudur din yakan cika ne kawai, yakan samu ne kawai, inna ma yatimmu idza lam yashtaghil bi ghairihi ta'ala fi amalihi. Wannan khulus din ko hudur, wannan tsarki din na zuciya ko kuma halartowa ta zuciya tana afkuwa ne kawai in ya zama shi bawa din bai shagaltu da wani Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin aikin shi.
Amma matukan ya shagaltu da wani Allah subhanahu wataala, shikenan wannan khulus in ya tafi, wannan hudur in ya tafi. Mun ba da misalin riya. In ban da riya akwai cututtuka masu yawan gaske gaske a cikin zakatan 'yan adam waɗanda suke hana su su bauta ma Allah hakikanin bauta. Wani lokaci ɗan adam yakan bauta ma kanshi, ya dinga mamaki da sha'awan kanshi da alfaharin kanshi. Riya, mun ce riya ita ce bawa ya bauta ma Allah da abin da Allah subhanahu wata'ala yake so a bauta mashi, amma ba don Allah ba, domin iktisabin zakatan mutane. Wannan ƙoƙarin iktisabin zakatan mutane din yakan iya sa shi ya dinga mamakin kanshi, ko kuma ya zama yana mamakin kanshi din mustaqillan albarkacin aiki na ibada wanda ya ga yana yi. Wannan shi ake ce mashi ojo. Ojo tana daga cikin musibu na zuciya bandariya wayanda suke rusa ayyuka, su sanya aiki ya zama ba dan Allah subhanahu wata'ala ba, sai mutum ya nasabta kanshi a matsayin ubangijin kanshi, ya zama yana bauta ma kanshi ne da zatin shi. Zai iya yiwuwa shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya zo da sigan jami'i a wurin da yake cewa iyyaka na'budu. Akwai lokacin da aka mana tambaya cewa me yasa aka ce iyyaka na'budu? Aban ni da kaina in yi alƙawari mana, saboda na san kaina ba ban san sauran jama'a ba, ya zan yi alƙawari cewa ni da sauran jama'a ya Allah ina bauta maka? Nake ba da ansa a lokacin akan cewa saboda mutum ya sanya kanshi ne a cikin zumuran, a cikin gungun sauran muminai. Wannan bayani a dunkule, amma za mu zo mu yi bayani in Allah ya yarda ta bayyana akan cewa mun ka shiga cikin gungun muminai ne saboda ka narkar da anadinka, saboda ya zama ka ayyana kanka ba zatinka ga baki ɗayan shi ka narkar da shi. Dan matakan ba kai fana'i ba a cikin gungun jama'a, kuka shiga cikin Allah subhanahu wata'ala, kana shu'uri da wannan adadin cewa kai ne, a nan za ta zama ita ce Ubangijinka. Wannan kuma shine ainihin asali da masdar na ujub. Ujub shine dan adam ya aikata wani aiki mai kyau ko ba mai kyau ba, saboda mutane suna tsammanin cewa ujub yana zuwa aiki mai kyau ne, ba haka ba ne. Mutum ya aikata aiki mai kyau ko ba mai kyau ba, sai wannan aikin ya burge shi, ya ba shi sha'awa, sai ya dinga ganin kamar yanzu ya bambanta da sauran jama'a a cikin zuciyar shi. Ana samun mutumin da yake alfahari da sharri, ana samun mutumin da yake jin daɗi da farin ciki akan cewa ya yi fice a cikin masharranta. Allah ya kiyaye, wannan bai dame mu ba. Amma ya zama mutum yana alfahari da aikin alheri muke magana, muke so magana kai yanzu. Ba mujarradin ya zama mutum yana jin daɗi akan cewa yana aikata ayyuka na ƙwarai ba. Idan mutum yana jin daɗi akan cewa yana aikata ayyuka na ƙwarai, sai ya jingina wannan ya zuwa ga taufik daga Allah, cewa gamdakatar ne da datarwa ta Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa ya dace, ya ba shi iko akan ya bauta mashi, kuma gashi yana bauta mashi din, sai yana jin daɗin wannan, ba sunan shi ojo ba. Ojo shine lokacin da mutum ya aikata wani aiki na ƙwarai ko ba na ƙwarai ba, amma yanzu ni tarkizi akan na ƙwarai, sai ya aiki na ƙwarai, sai yake ganin wannan ƙoƙarin shi ne da sa'ayin shi ne, saboda haka sai yake ganin yanzu ya samu kamala. Bari mu sake maimaitawa. Ana samun kamala akan ayyuka na ƙwarai, sannan ana samun kamala a ayyuka na ba na ƙwarai ba, na sharri. Amma ayyuka na ƙwarai su ana ce musu kamaloli ne da darajoji. To waɗanda suke muƙabil ɗinsu a ɓangaren da ba kyau ba, su ana ce musu darakat ne ba darajat ba. Saboda haka kamar yadda ake samun takamul a darajat, haka ba ana samun takamul a darakat. Masharranta mataki-mataki ne, ƙarfi-ƙarfi ne, hawa-hawa ne. Kamar yadda na kirki su ma mataki-mataki ne, ƙarfi-ƙarfi ne, hawa-hawa ne. To lokacin da mutum ya aikata aiki na gari, sai yake ganin ƙarfin shi ne wannan, har sai ya fara mamakin kanshi. To wannan shi duk gabaki ɗaya kuma a cikin zuciya bai riga ya fito waje ba tukuna. Wannan shi ake ce mashi ojo. Ya zama mutum yana mamakin kanshi, yana alfahari da kanshi, yana sha'awan kanshi akan cewa shi gashi mai aiki na ƙwarai ne. Shi ujub ɗin nan akwai shi a mataki uku. Mataki na farko na ujub, wanda yake ya fi kowanne daga cikinsu gabaki ɗaya musiba, shine ya zama mutum albarkacin waɗannan ayyukan da yake yi na ƙwarai, da ya fara mamakin kanshi yana cewa sai shi, Sai ya fara ganin cewa kaman albarkacin shi ne addinin Allah subhanahu wata'ala ya samu matsayin da ya samu. Tamanni akan Allah, sai ya zama yana ma Allah gori. La tamunnu alayya madha islamakum. Idan mutum yana ganin cewa albarkacin hudubobin da yake yi da wa'azozin da yake yi da zama da yake akan mimbari yana jawabi akan addinin Allah, yana bayani hukunce hukunce da aka yi da sauransu, saboda zuwa sallar juma'a da yake yi, saboda yana ayyuka irin kaza kaza da sauransu da sauransu, ya zama da ba dan shi ba da addinin Allah bai yadu ba. Haka yake gani, yana ganin in ba shi ba wato ya kamata Allah subhanahu wata'ala ya gode mashi akan ya yaɗa addinin shi. Wannan ita ce ɗabaka ta farko, ɗabaka ɗaya ta ujub, ba ta farko ba, ko ba ka ce mata ta farko saboda ta fi kowace tsanani. Ɗabaka ta biyu ta ujub ita ce albarkacin wannan aiki na ƙwarai da bawan yake yi, sai ya fara ganin kamar shi ɗan gatan Allah ne. Ya ga yana daga cikin auliya'ullah da tsarkaka daga cikin bayan Allah. Duk lokacin da ake magana akan auliya da zababbu, sai ya dinga ganin kamar yana daga cikin su, kamar yana daga cikin adadin bayan Allah subhanahu wataala waliyai. Saboda haka yana ganin cewa kamar shi ɗan gata ne, yanzu zai iya ma Allah shagwaba, duk abin da ya ga dama yana iya yi, Allah subhanahu wataala zai ƙyale shi. Nau'i na uku ko ɗabaka ta uku ta ujub ita ce mutum ya dinga ganin cewa albarkacin waɗannan ayyuka da yake aikatawa na ƙwarai, yana ganin kamar yana da haƙƙi akan Allah, kamar yana bin Allah bashi. Ya kamata a ce yana daga cikin diwani na sakamako na lada na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk waɗannan nau'o'i guda uku na ujub ɗin gabaki ɗayansu suna halakarwa, kuma suna ruguza aikin ɗan adam, suna sanya zama markazin duniyar ɗan adam ɗin ita ce nafsu shi, ita ce ran shi, ita ce kan shi. Ya kasa fita daga cikin da'irar kanshi, har yanzu yana shi'uri da ana ɗin shi. Ana ɗin shi ta yi ƙarfin gasken gaske har tana iya tsaya muƙabil ɗin Allah azza wa jalla. Saboda haka yana shi'uri da cewa shi shine. Wannan shine abin da ya halaka shaidan lokacin da ya ce ana khairu minhu, ni Allah, a gaban Allah wani yana ganin shi wani ne. Lokacin da shaidan ya buɗe baki, irin bakin shi nake, lokacin da shaidan ya buɗe baki ya ce ni a gaban Allah, wato ya zama har yanzu yana shi'uri da zatin shi, bai ga cewa yayi fana'i a cikin zatin Allah subhanahu wata'ala ba, cewa shi ba komai ba ne, shine ainul faqri. Da ya tsaya a gaban Allah ya ce ana khairu minhu, a lokacin ya zama matrud, a lokacin ya zama jefaffe, korarre, ya zama la'ananne. Saboda haka yana da muhimmancin gaske gaske mutum ya fahimci abin da yake nufi a lokacin da yake cewa iyyaka na'budu, kai muke bauta mawa kaɗai ya Allah subhanahu wataala. Da gaske babu wasu aliha, da gaske babu wasu ababen bauta waɗanda kake haɗawa tare da Allah subhanahu wataala a cikin bautarka. Za mu gani Allah ya da ajalasa ta gaba, mu ga sauran amrad ko kuma wasu daga cikin amrad ko cututtuka na zukata din waɗanda suke iya zama shamaki tsakanin mutum da ya zama yana bauta ma Allah subhanahu wataala tsintsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.